Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Babi na 9. Ta kalle shi da kyau, a can baya ta san Adda Nafisa Salihu na son karatu. Tunda ta je Chennai ita ce mai highest point a set ɗinsu, babu wanda ya taɓa wuce ta. Idan ta fara maka bayanin sassan jikin ɗan adam da cututtuka, za ka yi mamakin ta na gaske. Ko lokacin ta riga ta yi MBBS, ta zo ta yi pediatrics ne, wanda shi ne haɗuwar tasu da LL. Yadda suka yi soyayya, Salma na tunanin kowa ya san da su. Ƙauna ce suka yi kamar babu gobe. Soyayya kamar ba za a raba ba, amma lokaci guda komai ya lalace tsakaninsu. Allah ya wadaran wannan abu. Wai dear, kana nufin abin da Adda ta zama kenan? Ai dole ku nemo ta, amma waye ya ce ta dawo Najeriya? Ya shafa kansa alamar tambayar ta ta fara isa, sai ce, "Babe, the government needs her. Just help me, I'm sure ita ce." Sai ta ce, "Dear, ka manta lokacin budurwar Dr. LL ce? Ka kira shi mana." Ya yi saurin kallonta, baki ɗaya manta ma da abin da ya faru wancan lokacin. Don kusan shi ne abin da ya raba LL da Dr. Umar, saboda yana ganin LL ba mutumi ba ne ba. Har yanzu yana hango zuwan ta ɗakinsa, yana kwance ji an banko ƙofar babu sallama. Yana ɗagowa da niyyar masifa, ya ganta a tsaye ta sha sari golden da ya masifar ƙayata fatar jikinta. "Honorable Minister of Health, to what do I on this call?" Muryar LL ta katse masa tunanin da yake yi. Suka gaisa tare da tambayar juna iyalansu da kuma aiki kafin Dr. Umar Alfa ya ce, "Abokina, na kira ka akan Dr. Nafisa Salihu ne. Me ya faru? Ya aka ka tuna ta?" Bai masa wani bayani sosai ba, ya faɗa masa offer ce ta aiki yake son bata. "Abokina, Nafisa ta wuce yadda kake tunaninta. She is way out of my league. A gaskiya ba za ta saurare ni ba, saboda har yanzu ta kasa manta abin da ya faru." Cikin ɓacin rai da har yanzu shi ma bai daina ji ba akan abin da LL ɗin ya yi shekaru da suka wuce ya ce, "Tunani kake kuma sai ta dawo maka? Ko kuma kawai dai da kai knocking sai ta buɗe saboda ba ta san kanta ba? Ka je ka nemi yafiyarta kafin lokaci ya ƙure maka." Bai ma jira abin da zai faɗa ba, ya kashe wayarsa yana kallon Salma da ta yi tsum tana kallon sa. Ya ajiye wayar ya ce, "Wai ya san tana Kano amma bai san address ɗinta ba? Kuma wai kamar ta yi aure ta haihu ba." Salma ta ce, "Ai abin ne bai yi daɗi ba, amma dai ya turo contact ɗinta, ni zan mata magana." Ya manta ma da wasu yara da ke zaune gurin, ya ba ta kiss a goshi a take, ya ji wani ƙarfi ya zo masa. Shi ma dai Shafa'u ce ta shafe sa, dan dalilin da LL ya santa, amma kuma yau kunyar haɗuwa yake da ita, saboda abin da ya faru ya kai ya ji kunyar nata. Ina zaune a ofis a ranar Friday, Allah Allah nake na gama aiki na wuce gida. Ina son na ɗan huta da kyau, sannan cikin weekend ina son fitar da Batul. Ya kamata ta ga gari ta ɗan sha ice cream. Da zan iya ma, da sai na ɗauko su Amal mu tafi da su, amma ba na son mu haɗu da Hidaya. Dan da zarar mun haɗu to tabbas za ta ce sai na ƙarasa bata labarin. Duk da na zo wajen ba zan sha wahala ba. Duk da na zo wajen da ban sha wahala ba, amma dai tuna Papa bai fiye min daɗi ba. Na dubi agogon da ke ɗaure jikin hannuna. Ya sha wasu shining stones da suke sparkling kamar za su yi magana. Sun ƙawata siririn hannun na har ƙarfe 3. Ya aka yi Nasir bai zo ba har wannan lokacin? Na ayyana. Kamar ya san tunanin da nake yi, sai ga soft knock ɗin shi a ƙofa. Na gyara muryata na ce mai, "Please come in." Sai gashi ya shigo da wata baƙar leda a hannunsa. Ya ɗan gaji, hakan ya sa kafin ya zauna na ce ya ɗauko lemu a firij ya sha. Ya ciro Chivita red grapes mai sanyin gaske. Ko tambula bai bi ta kai ba ya fara sha. Sai da ya nutsu ya daina gumi kafin muka gaisa da kyau, ya buɗe ledar ya ce, "Ga kuɗin." Na yi riga a counter, 3 million ɗin ne. Na jinjina masa kai na ce, "Thank you, Nasir. Ai ba sai na ƙirga ba, mu je ko?" Ya miƙe tare da mai da su leda ya gaba, ni kuma na gama kwashe komai cikin backpack ita na fito. Har cabin ɗinsu na bi na yi musu sallama kamar yadda na saba, sannan na fita. Yana tsaye jikin motata, na dube shi na ce, "Baka zo da mota ba ne?" Ya yi dariya ya ce, "Ban zo da ita ba, ai sai a biyo ni. Nan ba UK ba ne ba." Na yi murmushi tare da miƙa masa key ɗin da ya buɗe, na zauna gefensa, muna tafe ya ce, "Baba na tambayar ki kuwa?" Na girgiza kai, mahaifiyar shi yake nufi. Na ce, "Wallahi laifinka ne, sai yaushe ne ma za ka kai ni? Kalla kalla na shigo 6 months a Najeriya ban je na gaishe ta ba fa." Ya murmushi ya ce, "Zuwa upper week. Dan na ji Hidaya ta ce za ta zo gidanki da weekend." Na yi saurin zaro idanu na ce, I take God beg you, kada ka bar ta ta zo." Ya yi ta dariya yana gyaɗa kai alamar ya amince. Har ya tsaya wani gate da nake tunanin shine orphanage home ɗin. Ya cire seat belt sannan ya ce, "Anti Nafisa, mu shiga ko?" Na sake kallon kaina, skirt da riga ne na lace mai laushi, colour ɗin peach ne da kuma red patterns a jiki. Na yi amfani da dogon wedged sandals peach Da ƙaton red bow a jiki. Haka cloth ɗita tare aka bani kyauta a kamfani da nake sarar bags da shoes. Sun yi designing ma customers ɗinsu ne. Na yafa red bell pen mai laushi. Fuskata ta ƙara haske duk da zafin da ake, amma dai skin care product ɗin da nake amfani da shi na sa ni na yi asalin glowing. Na bi bayan shi zuwa cikin orphanage ɗin, a raina ina ayyana da a ce a wannan lokacin akwai orphanage da yawa kuma accessible, da ba lallai na yi doguwar tafiya har zuwa Scotland ba. Amma dai haka Allah ya nufa kuma hakan ya tsara, so ko da akwai wasu abandoned ɗin ma, sai na je Scotland. Ginin ya tsufa da dukkan alamu, an jima ba a waiwaye wajen ba. Ko da muka shiga ciki, duk yawanci sun saba da Nasir saboda yawan tallafin da yake kawo musu. Suka gaisa, sannan muka shige ofis ɗin director gurin. Yana zaune ya baza ƙatuwar takarda mai ƙunshe da nama, sai kaiwa baki yake. Yana jin shigowar mu ya miƙe yana neman tissue don goge bakinsa da hannu. Dama sai da na ce da Nasir mu tsaya sakatare ya yi mana iso. Amma sakatare ya ce ai Nasir ba shi da shamaki da ofis ɗin. Ya zauna yana mana tayin seat, muka zauna suka gaisa sosai da Nasir. Sannan ya masa bayanin cewar I am the being behind dukkan tallafin da suke samu. Addu'a na sha su a wurin mutumin nan. Nasir ya damƙa masa kuɗin muka fito don tafiya. Ya min tayin shiga na ga project ɗin da aka yi da kuɗin. Na girgiza kai na ce masa it doesn't matter, ba sai na gani ba. Ai kuwa dai ya ƙara min godiya, ko yaran ban gani ba na wuce mota saboda nawa hankalin yana kan yarinyata. Muna ɗan fira jefi-jefi da shi har muka ƙarasa gida. Ka tafi da motar sai ka bayar a kawo. Ya girgiza kai ya ce a'a Anty Nafisa, zan hau napep, ni ma zan koma ofis na ɗaukatawa. A haka ya buɗe gate wanda ƙararsa ya sa Batul fitowa ta rugo a guje, sai ta ga Nasir wanda ya sa ta ƙarasa wajensa, ko gaishe shi ba ta ba, tana tambayar momi da su Amal. Ya ce ai suna gida. Ta ɓata fuska wai ta yi fushi ba a zo da su ba. Ya yi dariya lokacin na danno kan motar ciki, ta yi scrolling tana faɗin Ami is home. Na yi fakin sannan na fito ina dariya tare da rungume ta a jikina. Na ce tun yaushe kika dawo? Ta ce na daɗe fa, har iya mata bani abinci na ci. Sai na gyaɗa kaina muka yi sallama da Nasir har ya fita ya dawo ya ce min last 2 weeks na je school ɗin su Batul kuma na yi updating file ɗinta. Na yi masa godiya sannan muka dawo. Na tura shi ya cire phone number ta daga file ɗin Batul. Ya saka tashi saboda na san wata rana LL zai iya zuwa neman contact ɗina. Na san za su iya bashi, amma dai ni ina da tasu ko so koma menene zan iya kiransu. Washe gari na gama shiri na cikin mermaid skirt emerald green, sai top ɗin da ke jikina mai dogon hannu champagne. Mun gama breakfast, Batul na assignment, sai ga kiran Nasir a wayata. Na ɗauka muka gaisa, ce za ki fita yau? Na girgiza kai tare da faɗin a'a, akwai wani abu ne? Ya ce from the other end. Na ɗan miki laifi, amma dai zan zo da baƙi wajen azahar. Na yi murmushi na ce masa Allahu ya kai mu lokacin. Na sauke wayar daga kunne na ina ayyana ko su waye, ƙilan Hidaya ce za ta nace sai ta zo, shi kuma ya kasa hana ta, shi yasa ya ce ga ganin yake ganin yayi min laifi. Na yi murmushi ina sake kallon Batul ɗin da ke rawa tana bin waƙar Vital Kalsi cikin fim ɗin Thoda Pyar Thoda Magic. Yadda take rawar sai nake ganin kamar Jennifer ce a gabana. She is so lovely and lovely. Duk da bata kama da ita ba, amma ta ɗauko halayenta na son mutane da shiga ran mutane. Duk da rashin magana ta, amma bai damu Batul ba. In dai za ta bani labari babu ruwanta, za ta zauna ta bani labari ko da kuwa kallonta kawai zan ta yi. To haka ma Jennifer take. A duniyar Jennifer babu ruwanta da rashin magana ta. She can talk for 2 good hours ban amsa ta sau uku ba saboda ta san I am attentive. Jennifer Peter ta kasance mutumiyar kirki ce duk da kasancewarta Christian, amma dai she has a big and accommodating heart. Tana da guri mai girma a cikin zuciyata saboda ta kasance ƙawata wadda ta kasance tare da ni, ta kuma bani shoulder ɗinta, bana manta haɗuwata da ita. Zai yi wahala a ce ma akwai wani part na rayuwata da na manta. I vividly, vividly remember everything that happened to me in my life. Tun bari na Najeriya, haɗuwata da Jennifer is more of a coincidence, amma kuma zamana da ita was purely my choice. Yadda take kula da ni, yadda take so na, yasa na yarda da ita, na saki jiki da ita sosai. Ban jima da graduating daga medical school ba. Bayan na kammala internship ɗina, na fara aiki da wani general hospital. Bayan shekara ɗaya sai Papa ya mutu. Mutuwar shi ta hargitsa min rayuwata completely. Abu ne da ban taɓa kawowa ba zai faru a kusa. Mutuwar shi ta ƙara dagula rayuwata da ta ɗan Fara yin armashi da daɗi. Don hope ɗin da nake hangowa, mutuwar shi ta kassara shi, wanda har hakan ya sa na daina zuwa aiki baki ɗaya. Sai na yi joining USAID, saboda tun yana da rai yake ta wannan ƙoƙarin na ganin na samu aiki da su. Posting ɗin farko na watanni 2 na tafi South Africa akan prevention of mother to child transmission of HIV, wato ma'ana hana yaɗuwar cuta mai karya garkuwar jiki tsakanin uwa da yaronta. Kwana 2 muna ta settling da yadda za mu yi aikin, ba na sakin jiki da kowa balle wani ma ya raɓe ni. Duk nacin Turawan na haka suka gaji suka bar ni. Zan zo na yi aiki yadda ya dace, amma babu ruwana da wani zama a yi ta fira. Satin mu 2 da zuwa, team ɗin su Jennifer suka zo, wanda su ne care and support team. Ta zo daga America. Tun da muka haɗu na kalle ta na san asalinta 'yar Najeriya ce, kuma duk yadda aka yi ita ɗin Inyamura ce. Hakan ya sa hankalina ya kwanta tunda na san ba 'yar Arewa ba ce ba ko Musulma ba, balle ta takura ni akan sanin me yasa nake ta zaune ban koma Najeriya ba. Amma dai abu ne da muka sani, ko da ƙabilar Igbo ba ta shiri da ƙabilar Hausawa a gida Najeriya, to idan suka je wata ƙasar za su yi claiming 'yan uwantaka, tunda kuwa su ɗin sun zo baƙunta ne. Amma ni babu hakan ma cikin tsarina, don ba na son haɗuwa da 'yan Najeriya ko kaɗan. Ko lokacin da na yi medical training ɗina ba na kula su, balle yadda accent ɗina ya rine sosai zuwa na Turawa. Za ka ɗauke ni wata Black American ce, amma sunana ke ba da ni, da an ji Nafisa ga kuma Salihu a gaban suna. Abin da zai zo maka ni Bahaushiya ce. A zahiri haka nake nuna ba na son su, amma a baɗini kullum a shekaru 26 da na yi a waɗannan ƙasashen, kullum burina na ga na koma Najeriya. Amma idan na tuna ba ni da kowa a can, sai na ji gwara na zauna kawai. Ni da Jennifer mun ɗauki alƙawarin dawowa Najeriya lokacin da za mu zo mun kai kuma mun isa. Za mu zo da abin da za a neme mu ruwa a jallo, kamar yadda Papa ya sha faɗa min. Kada na koma Najeriya har sai na samu abin da it takes for Nigeria to claim my ownership. Alhamdulillah, na samu. A ɓangaren Jennifer, tunda ta ƙyalle idanunta a kaina ta san ni 'yar Najeriya ce, sai ta fara shiga al'amurana, ta karɓo min abinci saboda ta lura rayuwar kaɗaici kawai nake yi, kuma ɗakina na kallon nata. Ina zaune sai na ji an yi min knocking, idan na leƙo sai na ganta ta yi kwalliya, ta ce min za ta je ganin gari, na zo mu je. A hankali zan girgiza kaina na mata godiya, ko kaɗan bata taɓa haƙura ba, a haka muka yi wata 2. Aikina ya ƙare, zan koma Scotland. Ina asibiti da nake backstopping, sai ga ta ta zo, ni ko sunanta ma ban sani ba. Na ɗan mata faint smiling kafin muka gaisa, sannan na wuce ta riƙe hannuna. Ta ce tare za mu koma lodge. Haka na bi ta zuwa motar saurayinta da na dinga wondering yadda ta yi in just these few days. Muka ƙarasa lodge ɗinmu, tana ta fira da shi tana dariya. A raina na ayyana, life has been favoring this lady. Muna zuwa na buɗe na musu godiya, na nufi hanyar ɗakina. Na shiga, kafin na kulle sai ga ta ta turo ta shigo. Ɗakin dukka a hargitse, ina packing ji saboda jibi zan wuce. Muka zauna, ta aje min lemu, amma sai na girgiza kai saboda ban yarda da karɓar irin waɗannan abubuwan ba. "I didn't poison it, please." Sai na ɗan ji kunya, na ce ni ma ba haka na ce ba. Ta miƙo min hannunta ta ce, "I'm Jennifer Peter. I'm a Nigerian and also an American by adoption." Na da kaina na ce na san sunanki Nafisa. Na san you must be a northerner. Ban san ya aka ba sai na gyaɗa mata kai na ce Gombe. Da na ce hakan sai na ji bambara ƙwai, wai namiji da suna Hajara. Ta jima a ɗakina a kwance, ni kuma ina can gefe guda. Ina duba wani ƙaton littafi mai suna The Hand of a Surgeon. Ita kuma sai waya take tana ƙyalƙyala dariya. How I wish zan iya zama haka nan yadda take, amma ina, abubuwan da ke cin zuciyata ba za su bar ni ba. Shiru na bai dame ta ba, tana saukewar ta ce min wai wani wawa ne yake son ta. Na yi murmushi na gyaɗa kaina kawai. Ta miƙe tare da faɗin, "Zo mu je mu ci nama." Na girgiza kaina na ce mata I'm on diet. Ta kalle ni sai kawai ta fara dariya, wanda ya sa na tsaya na yi ta kallon ta. Ta gama ta ce, "Kin ganki kamar stick, za ki ci wani kina dieting, come on mu je." Nacin ta yasa dole na miƙe na nema wani dusty pink trouser, na yi pairing ɗinsa da cream too, sannan na yane kaina da wani chiffon scarf mai dusty pink shade a jiki. Har na fito ta tuna min da glasses ɗina. Na mata godiya sannan na koma na ɗauko na maƙala sa a idanuna. Take na ji ni complete. Muka je wani famous meat parlour. Nama ne kala-kala from halal to haram. Ta ɗauka menu ta order chicken, sannan ta miƙo min, na yi na mutum. Muna zaune na ce, ta ce mani, "Dr. Nafisa, how long have you stayed out of Nigeria?" Na ce 14 years. Ta da kai ta ce min ita kuma shekara 10.
Amma yadda bakin ta ya rine ba za ka ce ta haifu daga Najeriya ba. Wannan sakin bakin da suke idan suna magana duk babu shi, sai lokaci zuwa lokaci za ka ji shi ya fito. Kwana biyun da na yi sai da ta shiga jikina sosai. Har na ɗan fara sakin jiki da ita, sai kuma na koma Scotland. Duk da haka tana kira na akai-akai har shekara ta wuce. Ranar na dawo daga aiki na gaji, na gaji sosai, sai jin doorbell na yi. Na dubi jikina, wata riga ce iyakar gwiwa, jade colour. Na nannaɗe gashina in a abin ko hula babu. So nake yi kawai na ci abinci na ɗan kwanta kafin asar ta yi. Ni dai na san ba mai zuwa wajena sai dai idan mutanen Madam Linda ne. Na fito bayan ina yafa bel ɗin ƙato, na samu ta fito tana ƙoƙarin nufar ƙofar. Na wuce kicin don neman abin da zan kai bakina, sai na ji kiran Madam Linda. Ina fita kawai sai ganin Jennifer ne a tsaye tana murmushi. To masu saurare, a nan za mu dakata.